Kamar yadda nake faɗa ranan, duk wani ma'aikacin gwamnati da ke satar kuɗin gwamnati, duk wanda ya kai ya yi sata, za ka samu kuma gwamnatin abin da take bashi ya ishe shi. Duk wanda har ya kai ya yi sata, to gwamnati ta bashi abin da zai iya isansa, amma ba zai yi wannan ba. Shi nasa shi kaɗai bai ishe shi ba, sai kwashi na mutum 1000, na mutum miliyan, na mutum miliyoyi, sai danne shi kaɗansa. Sai ka tambaye shi me za ka saya? Kuɗin da ake bashi na albashi da alawus alawus inda yake samu ya ishe shi waɗannan bukatu na yau da kullum ɗin. Amma yana ganin na sauran mutanen da su ko buƙata ɗaya ba su iya bi ba, shine zai tattara gaba ɗaya. Wannan shine abin da zai halaka ɗan adam. Idan kwaɗayi ya sa annabi Adam ya fito aljanna, ba abin da zai sa kai kuma ka koma aljanna kana da kwaɗayi. Fa'ida ta gaba ita ce, abin da Allah ya halatta mana ya fi yawa sama da abin da Allah ya haramta mana. Fakula min ha ragadan haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi. Yanzu ka kwatanta abubuwa na halal wanda Allah ya yarda ka ci, zaka yi ƙirga su? Amma abubuwa na haram ina faɗa zaka ce eh kaza haram ne, ka ɗan yi tunani kaza ma haram ne. Kafin ka cika yatsunka zaka ga sai ka yi dogon tunani kafin ka tuna me haram. Amma in nace me halal sai ka ce komi halal ne. Amma yanzu mutum duk ya kasa haƙuri da waɗannan 'yan kaɗan ɗin ya hana kansa, yana cikin halal ɗin kuma yana duba na haram. Duk abin da Allah ya ce wannan haram ne, to zai buɗe maka ƙofofin halal ɗinsa kuma da yawa, ba ƙwaya ɗaya ba. Idan Allah ya ce wa harramar riba, to kafin ya faɗa sai da ya ce wa ahallallahu al-bai'a. Riba ƙwaya ɗaya ce sunanta riba. Kasuwanci fa ƙwaya ɗaya ne? Harkan kasuwanci guda nawa ne? Za ka yi ƙirga su? Duk masu kuɗin duniya a yanzu da me suka yi kuɗi? Da kasuwanci. Kasuwanci iri ɗaya? Ashe za ka iya bin kowane irin hanya kai ma ka zama mai kuɗin duniya. Sai Allah ya ce riba haram, kasuwanci halal, sai fara da kasuwancin saboda shi ne ya fi yawa. To kasuwanci ne baka ɗaya hanyar neman kuɗi? Don haka duk saboda adalci na Ubangiji, kafin ya haramta ɗaya sai ya halatta 100, 1000. Fa'idar faɗan wannan fa'ida ita ce, idan ka ga wani abu na haram sai ka ga kamar shi kaɗai ne hanya a yanzu, ka bar shi saboda Allah, wallahi Allah zai canza maka, ƙofofinsa suna da yawa. Wani za ka ga ya shiga cikin wata jarabawa, yana wata sana'a ta haram, sai aka ce mishi haramun ne ka daina, sai ce to in ba mu ba me za mu ci? Me za mu ci? Yanzu wannan ba muna na zato wa Allah ba ne? Yanzu hanyoyin da sauran mutane suke ci wanda ba sa wannan, arzikin wa suke ci? Allah ya gaza ba su ne? Sai kai ne Allah zai gaza baka? Mu yi haƙuri da halal, kar mu nemi haram. Idan ka ce sai ka nemi haram, ba za ka ƙoshi ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai fasa titsiye ka ba a kai, duk da cewa ka ci ka cinye ka manta. Babban munin haram shine duk abin da kake ci ba za ka riƙa tunowa ba. Kai ka ci a cikinka, ka sa a tufafinka, ka gina gida, ka yi abin hawa, mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, ghudhiya bil haram. Duk ka tara waɗannan abubuwa na haram. Sannan wanda ka taskace wanda baka kashe ba kuma shi yafi yawa. Gara gara ma wanda ka ci, ina haram ɗinka yana ciki na, amma ina haram ɗinka na mutu na bari. Duk waɗanda suke cin haram, da wanda suka ci a cikinsu ko suka sa tufafi ko suka sayi abin hawa, da wanda suka bari a aje, wanne yafi yawa? Yanzu waɗannan masu hankali ne. Yanzu yadda muke fafutuka akan mu koma inda annabi Adam ya fito ɗin nan, yadda muke damuwa akan ka samu yadda aljanna take da wuya. Yanzu don Allah kana ji kana gani ka tara wa kanka abin da zai blocking chances ɗinka na aljanna har ka mutu ka bari. Ai in ma za ka ci haram ɗin sai ka ci iya bukatarka. In aka je ina haram ɗinka na ci, Sai a daddake ka, a narka, a samu a ɗan maka babbaka kaza a cire, amma ba haram ɗin ma a jikinka kuma a ce ka kawo, to ina za ka karɓo? Ai in akwai a jikinka da dama dama ko sai a ƙona ka. To in babu a jikinka kuma fa ya za a yi kenan? Ka san za a ƙona ka ne plus. Allah ya kyauta mana. Fa'ida ta gaba, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimi. Kar ku ci wannan itaciya sai ku zama cikin azzalumai. Duk wanda ya aikata haram ya zama azzalumi. Kuma kowa bai so a gaya masa wannan suna fa. Wannan fa annabi Adam ake cewa kar ku ci wannan itaciya, in ba ka ba za ku zama cikin azzalumai. Shi kuwa da ya yi laifin da ya zo tunawa sai ya tuna cewa ya yi hakan, sai ce rabbana zalamna anfusana, ya Allah na yi zalunci. Kuma kowa bai so a jingina masa wannan suna. Ana jingina maka wannan suna ne idan kai mai laifi ne. Don haka kar ka yi laifi. Idan ka yi laifi ka zama azzalumi kuma ka zalunci kanka, ba ka zalunci Allah ba. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Duk wanda ya zalunci bai cuci Allah ba, ya cuci kansa ne. Fa'ida ta gaba ita ce haɗarin shaiɗan. Wato shaiɗan ɗin nan kar ka ɗauka abun wasa ne. Yadda za ka gane haɗarin da shaiɗan yake da shi, ina so ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka. Wannan shaiɗan ɗin da Allah ce fa'azallahuma, wanda ake magana a kai ɗin nan sunansa annabi Adam. Shine farkon mutum da Allah ya halitta. Yana da darajar da Allah ya halicce shi ne da hannayensa. Sannan yana da darajar da Allah ya ce mala'iku su masa sujada, yana gani aka yi haka. Sannan yana ji Allah ya masa tukuicin aljanna. Ya shiga cikin aljanna, ya mori daɗinta, ba wai bai riga ya shiga ba, ya ji yadda take. Amma wallahi sai da shaiɗan ya fidda shi a aljanna. Allah ya ce fa azallahuma shaytanu anha, me ya faru? Fa akhrajahuma. Annabi Adam shi ya fita da kansa, wa ya fidda shi? Shaiɗan. Kai kana tsammanin shaiɗan abun wasa ne? Duk wanda ya iya har ya fitar da annabin Allah daga cikin aljanna, ka san wannan abun tsoro ne. Idan aka samu ɗan 419 wanda ya samu oganka, wanda ya fi ka smartness, wanda ya fi ka rowa, wanda ya fi ka iya keke da keke kafin kuɗi ya fita, sai aka ce ya yi dupin ɗinsa, yana da jarin biliyan 2, ya kwashi biliyan 1. Kasan dole ƙasar ta jijjiga. Sai aka gaya maka shi, sai wannan ɗan 419 ɗin sai ya ƙwanƙwasa ƙofar ka, sai aka ce wa, sai sakataren ka ya ce wane ne ya bugo ko wane ne yake ƙwanƙwasa ƙofa. Ai ina tsammani ba kawai zaka ce ba zai shigo, zaka fita ta window ne ka dirka. To sai gashi Allah ya ce mana gashi ɗan ya zo duniya. Ya ce la yaftinannakum shaitan. Allah ce gashi ɗan, ina sanar da ku kar ku bari ya muku irin yanda yi wa babanku. Kama akhraja abawaikum min aljanna, shi ya fitar da babanku da mamarku daga aljanna. Yanzu don Allah mu ba mu da hankali ne kuma mu bari shaidan ya zama abokinmu? Idan shaidan a irin wancan lokacin kuma shi annabi ne, ya iya ya ruɗe shi har ya fidda shi a aljanna. Kai kuma yanzu ɗan ƙarshen zamani, in an ce wani annabi ne, a cikin percentage ɗin annabtan kai kuma nawa kake da shi? To sai aka ce ya je ya fidda annabi a aljanna, kai kuma ya zo yana so ya hana ka zuwa aljanna, wanne ne ya fi sauƙi a ciki? Kai baka ma je ba, shi kuma yana ciki amma ya fito da shi. Kai kuma baka je ba, ma taɓa gani ba, labari kawai kake ji. Sai ce zan yi ƙoƙari ba za ka je ba. Ka yi wasa da wannan? Me yasa mutane suke wasa da shaiɗan ne?
Ai duk hanyar shaiɗan wallahi ya kamata ka yi nesa da ita. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ce duk hanyoyin shaiɗan, in shaiɗan yana bi ta nan, kar ka bi hanyar. Sannan abin da zaka tuna shine shaiɗan ɗin nan daɗin da yake cikin aljanna ya haramta wa annabi Adam, kuma shi kenan wallahi ba zai sake jinta ba sai bayan ya mutu. To kar ka bari kai da baka riga ka ɗana ba ya haramta maka. In baka ɗana ba to zai hana ka ɗanawa kwata-kwata, ba za ka taɓa ɗanawa ba. Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan.